Barkanku da sake saduwa da mu a tashar Action Hausa Series, a inda muke kawo muku tarihin Kano da kewaye. Tarihin ba zai gaza ba, inda zai dinga kawo muku tarihin cikin birnin Kano, wato gidan sarauta, gidan dagatai da gidan masu unguwanni, da gidan sharifai da gidan malamai, mutane iri daban-daban, masu tsatsuba da wanda ba ma hakan suke ba. Dalilin me aka samu kaza? Meye dalilin da ya sa kaza ya faru? Da irin yadda Kano ta zauna ba kowa, kowa ya fita ya gudu har kwanaki aƙalla 40. Da irin yadda sarakunan Kano suka rinƙa gina Kano har ta yi suna. Da irin yadda malamai suka ba da gudunmawa Kano take cikin tsaro a koda wanne lokaci. Da irin yadda aka gina ƙofofi. Menene dalilin da ya sa Kano ake yin irin gininta na musamman ne daban a wancan lokacin, inda ake yin ginin a zuba ɓaɓɓarkiya a kai, a yi 'yan wunduna ƙananu? Menene ya sa ake yin gidan sarauta da ƙasa ba shafen siminti ba? Me yasa wasu gidajen ake ganin su da girma, wasu kuma a gansu ƙananu? Menene yasa Kano take da yawan hakimai, take da yawan dagatai, kuma take da yawan masu unguwanni? Me yasa Kano ake cewa ko da me ka zo an fi ka? Waƴanne unguwanni ne ake da yawan 'yan tauri? Waƴanne unguwanni ne ake da yawan masu wato malamai? Waƴanne unguwanni ne suka yi suna wajen kuɗi? Duk za mu ji a irin wannan tarihi da muke bayarwa na Kano da kewaye daga bakina, wato Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action. Tun bayan da muka fara ba da tarihi wuri daban-daban inda muke shiga muke fita. Shi dai tarihin nan aƙalla tarihi ne wanda ya ɗauki kusan shekara 800 da 'yan kai, inda za mu shiga mu fita mu ga kuma yaya al'amarin yake. Idan kana tutiyar kai ɗan Kano ne, to ka tsaya ka saurari wannan tarihin ka gani, shin kai ɗan Kanon ne? Da kanka tarihi zai nuna kai ɗan Kano ne ko kuma ba ɗan Kano ba. Tunda an misalta mutanen Kano ɗin na ainihi wanda karatu ya misalta su, inda yake cewa shi wato ɗan Kano mutum ne gajere baƙi, mai faffaɗan kai da faffaɗan ƙirji da kuma manyan idanuwa da kuma babban hanci. Wannan shi ne ainihin yadda aka suranta wato mutumin Kano a wancan lokacin. Sai dai kuma tafi-tafi inda Kano ɗin take haɗuwa da sauran mutane na gurare daban-daban har da na wasu ƙasashen, wanda hakan ya sa Kano ta cure ta zama yadda take a yanzu. Don haka za ka iya ganin wancan asalin irin na Kano, za kuma ka riƙa ganin waƴanda suka cuɗanya da wasu, za kuma ka ga waƴanda suke da wata kalar wacce ba irin waƴannan ba. Kano dai ta jima ana gwagwarmaya, don tun a wancan lokacin da ake mata kirari da ko da me ka zo an fi ka, wato bayan an yi badala kenan, don Kano bata zama birni ba, in ji Usman Gijimasu, har sai da aka yi badala aka zagaye ta. Wato yin badalar yana nuna cewar ta fita daga farmakin sarakuna da sauran ƙasashe. Don kuwa a wancan lokacin akan iya kawo farmaki a ibi dukiya da jama'a kuma a tafi da su. Zamani ne na wakaci ka tashi, duk wanda ya fi ƙarfin wani to sai ya je ya daka mar wawa, babu yanda zai yi, ko dai ya fita ya gudu ko kuma ya tsaya a sha daga inda za a kashe na kashewa a ibi na ɗiba. Wannan ta sa Usman Gijimasu ɗan Warisi jikan Bagauda na uku ya yanke shawarar cewar ya kamata a zagaye Kano da ƙofofi. Wannan ta sa aka fara samun ƙofofi ɗaya bayan ɗaya tun daga ƙofar farko, wato ƙofar Kansakali, wanda kuma an saka sunan na Kansakali ne kasancewar shi wanda aka saka sunan nasa yana ƙirar kansakali, wato damuna. Inda aka je ƙofa ta biyu, ƙofar Waika.
Wanda shi kuma ƙanin Damina ne, shi ma namiji, sunansa Waika. Sai kuma aka tafi ƙofar Danƙwai, wato ƙofar Dawanau, kafin a canja mata suna a matsayinta na Danƙwai ɗin, inda shi ma ya kasance ƙaninsu ne na uku. Sai aka tafi ƙofar Lunkwi, wato ita ce ƙofar ruwa, wanda bayan ruwa ya rusa ganuwar ne ake kiranta da ƙofar ruwa. Ita Lunkwi da ita da Mazugal dai tagwaye ne, dukkansu 'ya'yan Kano Maƙeri ne wanda Kano ta ci sunanta na Kano. Inda kuma daga bisani muka tafi ƙofar Adama, ƙofa da ta ci sunaye har uku, ake kiranta da kuma ƙofar Dagaci, sannan kuma a yanzu ake kiranta da ƙofar Wambai. Bayan mun gama da wannan ne muka dinga shiga ƙofofi dai daban-daban, har muka biyo ta ƙofar mata, wato ƙofar na mata, wanda asalinta kuma sunanta ƙofar Fage. Mun wuce kuma da ƙofar Nasarawa, wacce asalin sunanta ƙofar Ƙawaye. To a wannan lokacin kuma mun shigo mun ci gaba daga inda Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya ɗora da yin ƙofofin, inda yake ƙara faɗin birnin Kano kenan. Daga ƙofar Ƙawaye Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya ci gaba da shatawa, ana gini na ganuwa, ana haƙan gwalalo. Ya sa gabansa kudu, ma'aikata suna biye da shi suna ta yin aiki. Bayan an yi tafiya mai nisa sai ya karyaka wajen hannunsa na dama yamma, ana bi sa da aiki na ganuwa, haƙan gwalalo. Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya ci gaba da tafiya yamma, ana bin sa da gini, wato na ganuwa. Hakan ana isowa wani wuri inda ya tsaya, a nan ya shata babban soro, wato ƙofar gari mai fuskantar wajen kudu in za a fita daga cikin birnin Kano. Aka gina ƙofa, aka yi rumfa, aka yi mata babban ƙyaure faffaɗa. Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya naɗa mata sarkin ƙofa, ya sa wa wannan ƙofa suna Ƙofar Kudu. Bayan shekara 4 ta wato misalin shekara ta 1463 miladiya, wata mace Bakanuwa sunanta Agundi ta yi ɗakinta na bukka daga cikin birnin kusa da ƙofar gari daga ɓangaren yamma. Ita wannan mace Agundi, yayin da ta zo ta yi wannan bukka, ta zauna a cikin ahali. A wannan lokaci tana da ciki, kuma rogo take sayarwa a wannan wuri. Sai ta haihu ɗa namiji, ta sa masa suna Kokau. Amma mutane ba sa kiransa da suna Kokau, sai su ce Ɗan Agundi. Yayin da yaron nan Kokau ya girma, ya koma ya girma ya kawo ƙarfi, sai ya fitini jama'a, yana yi musu ƙwace maza da mata. Ita idan mutum ya shigo gari birnin Kano daga ƙauye, sai Kokau Ɗan Agundi ya riƙe shi, ya ce sai ya ba shi irin kayan da ya taho da shi, hatsi ko rogo ko dankali ko kuma albasa da dai sauran irinsu. Mutane da dama suna jin takaicin wannan al'amari da Ɗan Agundi yake yi. Ko da yaushe mutum zai fita birni ta wannan ƙofa, haka Kokau Ɗan Agundi yake yi masa. Mutane suka riƙa mitar ba sa son bi ta ƙofar Ɗan Agundi. Mutane dai kullum mitarsu shi ne Ba za su bi ta ƙofar Ɗan Agundi ba, ƙofar da wannan banzan yake yi wa mutane ƙwace, wato Ɗan Agundi. Kokau dai Ɗan Agundi yana nan akan haka bai fasa ba. Wata rana yana wannan aiki nasa na ƙwace, inda ya samu wasu samari majiya ƙarfi su su uku, inda kuma ya musu ƙwace. Su kuma inda suka ga cewar tabbas ba za su haƙura da wannan abu da yake yi ba, inda suka kama shi suka nakaɗa mar uban duka har sai da ya mutu, inda suka fito da shi ƙofar gari suka yashe shi ƙasa. Bayan Kokau ya mutu ne mutane suka rinƙa murna, maza da mata, inda suke cewa an kashe Ɗan Agundi. To daga kashe Ɗan Agundi ne hanya ta daɗa samuwa, saboda wasu da ba sa so su dinga wucewa ta wajen. Ita wato wannan ƙofa ta Ɗan Agundi, wanda a wancan lokacin Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya sa mata suna Ƙofar Kudu, shine ta koma Ƙofar Ɗan Agundi a shekara ta 1472 zuwa shekara ta 1476 miladiya, har zuwa yanzu ake kiranta da Ƙofar Ɗan Agundi. A wannan zamani dai da dama an ga abubuwa masu rikitarwa daban-daban, sai dai mutanen sabida suna da haƙuri da bi a hankali ya sa wani abin suke ƙyalewa, duk da dai wasu sukan ƙi su haƙura, inda suke ɗaukan matakai ta hanyoyi daban-daban. A zamanin Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ita ma wannan aka yo ta. Kasancewar ita wannan ƙofa an yi ta ne kafin bayan da aka ƙara faɗin birnin jihar Kano. Kasancewar mutane suna ƙaruwa, iya inda aka killace a matsayin birni shine birnin Kano. Iya kuma inda aka bar shi a waje, ko da hari aka kawo suna wajen gari, to za a iya cin musu. Don haka Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya yi wannan dabara inda yake daɗa ƙaro faɗin birnin Kano, ya daɗa shigowa da shi cikin birnin, inda su ma za su samu tsaro kenan. Idan aka rufe ƙofar gari, babu wani wanda zai iya shigowa kuma suna cikin birni. Don haka sarakuna sun ba da gudunmawa sosai a wancan lokutan, wanda har ta kai ga Kano ta zama yanda take. A wannan gini da ake yi na ganuwar birnin Kano, wato Badala, akan zo da dabbobi da ake yayyankawa, ake yin abinci iri daban-daban ana ci ga masu ayyuka. Don haka suna yin aikin cikin ƙwarin gwiwa. Kuma an fara yin waɗannan ƙofofi ne tun daga zamanin Sarkin Kano Usman Giji Masu Ɗan Warisi Jikan Bagauda na uku, tun shekara ta 1112, inda a wannan lokacin kuma na Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ake shekara ta 1476. Aƙalla an samu shekara 300 da 'yan kai kenan ana yin wannan aiki, inda aka faɗaɗa birnin Kano. A wancan lokacin dai an yi ƙofofin an zagaye Kano a lokacin Sarkin Kano Usman Giji Masu Ɗan Warisi, inda a wannan lokacin kuma Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya keta ya fita daga cikin birnin Kano da haƙan gwalalan da yin ƙofofi, inda kuma ya daɗa ƙaro faɗin birnin Kano. Inda bayan an yi haka kuma sai a bi a rushe wa'yancan ƙofofin wanda su yanzu babu su, irin su ƙofar Barbushe, ƙofar Bulbula, ƙofar Shinkafa da dai sauransu. Wannan shine dalilai da suka sa aka yi ƙofofin Kano da kuma irin lokutan. Da dama mutane suna tambaya wayannan ƙofofin sun ba da ma'ana, amma dai ba a san lokacin da aka yi su ba. To wayannan su ne lokutan da aka yi su, inda muke bin ƙofofin ɗaya bayan ɗaya. Daga zarar mun gama da ƙofofin kuma za mu shiga gidan sarauta da irin yadda ƙasar Hausa take, shi ma dai Kano da kewaye, inda za mu ga ya aka yi ginin gidan sarautar da faɗinsa da kuma inda yake jan hankali a ƙasar Hausa, wato a Afirka ma gidan ya kasance wato lamba ɗaya. Da dalilin da ya sa wancan gidajen da ake da su ƙananu ne, wannan karan kuma aka yi ƙaton gida.
Irin wannan dai an yi shi ne a zamanin Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo, inda aka sa a faffaɗaɗa gidaje, kasancewar duk wanda ya ɗibo wata ƙararsa gidan sarauta yake zuwa. Don haka a gurin yana tare da mutane a koda yaushe. Don haka kuma ana buƙatar faɗi, kuma ana buƙatar sarauta ta yi kwarjini. Wannan ta sa aka rinƙa faɗaɗa gidajen sarauta. Da dama za ka ga gidajen sarautar suna da girma daga bisani. Wannan shi ne al'amarin da ya ke faruwa a wancan lokacin. Kuma Kano, har wannan bayanin duk da ake yi, gidajen Kano yawa-yawansu ba na laka ba ne, 'yan bukkoki ne da wato danga irin ta dashi da ake yi a wancan lokacin. Mutane ne masu yawan azama da kasuwanci da noma, don haka suka zauna lafiya. Mutane ne masu yawan farauta. Mutane ne wayanda suke da yawan tsatsibe-tsatsibe, kasancewar Musulunci bai da irin ƙarfin yanzu. Don haka mutum wani da ka raba shi da tsafin gidansu, gwanda ma ya barka, ya ƙyale ka ya yi abin da ya ga ya fiye masa. Haka ake ta yi a wasu gurare daban-daban a cikin ƙasar Hausa. Kano tana da tarihi daban-daban irin na zuwan wasu daga cikin ƙasashe daban-daban kuma shahararru, wanda nan gaba za mu fito da su inda za a ga asalin yanda al'amarin yake. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action. Ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Fatan alkhairi.